Nishaɗan.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kafin zuwa hutu rabin lokaci na bayyana muku cewa a yau shirin ya karɓi bakon, wato bakon mu ne, ba bako bane dukkanin shirye-shiryen mu a wannan gida, Honorable Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma dan kasuwa wanda yake hada-hadansa a nan birnin tarayya Abuja, wanda ya taɓa neman takara wato a wato majalisa, wato na wato dan majalisar wakilai, wanda bai samu da Allah bai yi ba. Watakila kuma yana da wato har yanzu dai akwai lokaci yake ta jira. Honorable, barka da shigowa.
Barka, Abdulwahab.
Na to alhamdulillah. A honorable, kasancewarka daga babbar jam'iyyar adawa ta PDP zuwa yanzu da waɗannan ababe wanda a yau maudu'in mu za mu tattauna, za mu yi dubi ne dangane da wasu muhimman batutuwa da suka faru a cikin wannan mako din. Akwai batun tantance batun maganar ministoci waɗanda wasu sun tsallake. A cikin mutum 48 da aka tura majalisa, ta tantance mutum 45, saura mutum uku. Cikinsu kuma hada wanda abun ya ba wa mutane mamaki, a gwamnan jihar, tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufai. Za mu dubi jawabin shi shugaban kasa, wanda yanzu ake batun maganan haraji ne, wanda an ma kafa kwamiti, ana ganin za a kakaba ma 'yan Najeriya, suka ce to su ba san da wanne za su ji ba da dai makamantansu. Kafin mu shiga cikin shirin tsundum, zuwa yanzu ya haka tsare-tsare na ita wannan sabuwar gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
So a farko tukuna na wa Allah godiya da ya ba mu ikon kasancewa a nan yau domin mu tattauna kan wayannan batutuka na ƙasar tamu gabaki ɗaya da kuma wannan haramtacciyar gwamnati.
A'a, to me haramta ta?
To tunda ba ta zo kan ka'ida ba, kuma har yanzu muna kalubalantanta su, saboda haka haramtacciya ce. Duk abin da za su kawo shi yasa ba su ga haske a kai ba. So wannan abubuwan da yake yi duka abubuwa ne da na faɗe su baya, da bai da alƙibla, bai da fasaha, bai da basira, bai da wannan jajircewan da zai iya gudanar da mulkin Najeriya. Mulkin Najeriya ba Lagos ba fa.
Honorable, idan ka faɗi haka, anya mutane musamman ma 'yan jam'iyyar APC za su yarda da abin da kake faɗa, kasancewar mutumin nan saboda gogewansa da kuma ƙwarewarsa da ya yi a jihar Lagos da irin gunzugulun da aka haɗa masa a lokacin shugaban kasa a wancan lokacin, aka hana shi kuɗaɗe kuma ya mai da jihar Lagos ɗin nan suna bugun ƙirji. Ko da shekaran jiya nan Comrade Abdulhamid Dan Kyarko ya ka kawo irin waɗannan misalai. Ba ka gani in ka faɗi haka yan APC za su yi kallon abun watakila baka san wa Asiwaju ba?
Wai kullum abin da nake so in tambaya, me yasa mutane ke alakanta kansu ga gwamna don yayi jiha guda, ya riƙe jiha guda da akan yayi ya mulke ta?
Ta ana ganin babbar jiha ce.
A'a, babbar jiha, duk girman Lagos ta kai Kano ne?
To.
Duk girman Lagos ai bata kai Neja ba.
Na'am.
Amma da an yi magana wai sai ku ce wai, sai a ce wai ya riƙe Lagos ya yi abin. Ka gaya min, shekara 40 ko shekara kusan 100 da wani abu Lagos tana ƙarƙashin mulkin mallaka na Turawa, tana kula da ishi. Duk wannan lokacin su ba su san abin ci gaba ba, su mana abin ci gaba ba Lagos din. Sai lokacin da shi ya zo a cikin shekara 4 ne ko 8 ne shi ne ya mai da Lagos haka?
To.
Ai duk abin da ya zo ya tarar da su suna nan suna aiki ne. Ba abin da ya karo ko ya kara wai domin wa Lagos ta amfana, sai dai abin da ya mayar wa kansa, ya juya ya maida wa kansa domin ya amfana.
Wato kai dai idan na fahimta, duk waɗannan maganganun da ake ta kan babashin da ake ta kai baka da su ba.
Wannan duk ƙaryar banza ne ai.
To.
Najeriya ta wuce gaban Lagos. Najeriya ta wuce gaban kowace jiha. Ka daina farfadiyan ce farfagandan cewa don ka riƙe jiha wai za ka iya zuwa ka riƙe Najeriya. Jiha ƙwaya ɗaya ne a cikin jihohi 36 da FCT da bakwai. To ita ina za ka yi? Ana neman jajirtacce wanda yake da gogewa da ƙwazo da sanin ya kamata. Mun gaya muku tun farko, wanda ya san menene Najeriya, menene take ciki. Ko shi tsohon shugaban ƙasa da ya riƙe ƙasar a wancan karnin da jahiliya, da ya dawo yanzu me yayi? Duk ba shirme ya buga ba? Har ya gama shekara 8 ɗin, akwai abin da ya tsina na mutanen Najeriya?
To, A honorable, bari mu shiga cikin shirin yanzu mu kalli batun wannan tantance wato a ministoci da ake yi, wanda already a riga an gama zuwa yanzu saura dai mutum uku, wanda a cikin ministocin da aka tantance wasu 'yan Najeriya abun ya zo musu bazata, wasu an yi mamakin ganin sunayensu, wasu kuma an yi mamakin ganin ba a ga sunayensu ba. Akwai tsofaffin gwamnoni kusan mutum 9 ko zuwa 10 waɗanda suke cikin jerin waɗannan ministoci. A cikin waɗannan gwamnoni, wasu gwamnoni sun yi shekara 8 a cikin suna kan mulki na jihohinsu, wasu ba kafin gwamna ɗin sun yi taɓa riƙe wasu mukamai daban-daban, wasu ma sun yi minista kafin su zo su riƙe wannan kujera na gwamna ɗin, amma ko kuma yanzu sai aka samu koma baya kuma ga su nan. Wasu kuma sun nemi takarar shugabancin majalisar dattijai ba su samu ba, amma kuma ga su nan an ɗauko su, wasu ne an ba su minista, kuma abin mamaki sun je salin alin sun tsallake.
An ɗauko su.
Ya ka kalli wannan tantancewa da ake ta yi? Anya zarge-zargen da kuke ta yi na tun farko cewar wannan majalisa ta 10 ɗin nan, anya zarge-zargen da kuke ta yi ba za a iya hango wani abu da ake ganin cewar za ta iya zamowa amshin shata, ganin cewar irin mutanen da suka wuce salin alin ba tare da komai a kansu ba?
To ai Abdul Fatah, mu daman tun farko abin da muka hanga daga sama har zuwa ƙasa, matsalar da arewacin Najeriya da ƙasa za ta fuskanta. Yanzu da aka zo ka duba duk gura-gurbin mutanen duka sun shige salin alin ba magana. Wasu ma baka san su ba, wasu ma baka taɓa jin su ba, wasu ma a tarihi ma baka ba su ma cikin abin nan ɗin tarihi. Amma sun zo sun shige sun wuce. Eto ba zan ji mamakin shi tsohon shugaban gwamnan Kaduna na da, Malam Nasir Ahmed Rufai, da suka ƙi tantance shi.
Gwamnati.
Wataƙilan bayanan da ya ne da su ne suka zo suka sake harbinsa.
To.
Tunda ya ce bai yiwuwa kuma ba zai yi ba, babu yadda za a yi ya shekara ya yi mulki, ya yi minista a shekara 43, bayan shekara 20 kuma ya zo ya sake riƙe minista. Shi bai so, ya faɗa ya ce bai so kuma bai ƙauna, baya so. In har duk mutanen da ya koyar ba su cancanta a ba su ba, to shi ba abin da yake buƙata. Sai kuma abin kunya gashi ya zo har yana rawan jiki, yana zuwa gaban majalisa, yana gabatar da kansa a matsayinsa da abin nan.
To ai amma idan ka duba kuma ai shi Malam Nasiru El-Rufai akwai maganganun da suka tabbata cewar shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kafin ya zo shugaban kasa ya yi ta roƙon shi Malam Nasiru El-Rufai yadda ya taimake shi ya zo su yi wannan mulki tare.
A to ai barin gaya maka wani abu da shi mulki ba dole sai kana cikin an baka madafan iko ne kake cikin mulki ba.
Za ka ba da gudumawa ta kota ina.
Ba haka ba ne ba. In an san kai jarumi ne, kana da fasaha da wannan gogewan, kana gefe za a rinka neman shawarwarinka.
Na'am.
Kai dama iyakanka a nemi shawarinka. Menene zan yi a waje kaza? A'a shugaba, abin da ya kamata waje kaza da za ka yi, kakkai kaza, ka yi abu kaza, muna abu kaza, in kai zai fi ya fi baka mahimmanci da nuna gogewanka, da kuma in aka yi abin da kace nan kuma aka ci nasara, da a ce ka zo ka anshi kujerar, ka zo kuma ba mamaki da ƙarshe kujerar ta zo ta baka kunya, kamar yadda Buhari ya zo mana ya ce mana zai mayar mana da Najeriya London ko Dubai, ya zo kuma ya gagara ya mayar mana da ita kaman ƙasar da aka ci yaƙi.
To. Na'am, amma honorable, ai idan ka kalli Malam Nasiru El-Rufai watakila saboda gogewarsa a siyasa da kuma aikin gwamnati ya sa aka ɗauko shi aka ce masa ya zo shi a yi tafiyan nan tare da shi.
Ai maganan da na gaya ma kenan. Gogewanka a harka, ka yi gwamna shekara 8, ka yi minista. Gogewanka shine a ce ana zuwa ne ana neman shawarwari gare ka.
Na'am, ba ana damawa da kai.
A matsayinka na yanzu ya kamata ka koma ka zauna ka huta, ka zama stakeholders mai faɗa aji, wanda za ka zo ya kamar yadda mutane suke roshin su je wajen baban gida su nemi shawarwari, su je wajen wannan su nemi shawarwari. Ya kamata a ce shi ma in ya kai gogewan nasa, yana ganin ya kai gogewan, sai ya zauna Ya ce ba na son wannan kujeran, amma ina da wani wanda nake ganin cewa in aka bashi zai yi ƙoƙarin da abin da ba ma ake abin da ya fi ni. Sakamakon daman na riga na faɗa ga wane kaza, ku bashi wannan kujeran, in kuka bashi ina da tabbaci zai yi abin da ya dace.
Na'am. To honorable, idan muka kalli a batun da mun yi maganan misali a cikin gwamnan da aka tantance, akwai tsohon gwamnan jihar wato Jigawa, akwai kuma tsohon gwamnan jihar Plateau, ga kuma tsohon gwamnan jihar Kebbi, ga tsohon gwamnan jihar Zamfara da dai makamantansu. Abin mamaki, zuwa yanzu kallo ya koma sama tun daga lokacin da aka tantance Malam Nasiru Rufai, 'yan Najeriya kuma sun zuba ido akan batun maganin Bello Matawalle. Ana ganin cewa idan har ita majalisa ta ce yanzu tana jiran cewar sai hukumomin tsaro sun gama tantance Malam Nasiru Rufai za su ƙara dawo su tantance shi su tabbatar da shi, zuwa yanzu ya aka kuma irin su gwamnan Zamfara, tsohon gwamnan Zamfara Malam Matawalle ya tsallake da wannan ita wannan tantancewa.
Da na Kebbi.
Na'am, da na Kebbi.
Yawa, wanda suna cikin list ɗin mutanen da ake zargi da suka yi almundahana da maƙudan kuɗaɗe. Wanda ma shi na Zamfaran Masar da aka bi shi a gida aka kwaso sauran motoci da sauran abubuwa.
Lalle an yaka daga baya kuma kotu ta ce a mayar masa.
To, amma dai yayi an kotun ta yi ne saboda kotun su ne.
To.
So shi ne abin nan dai, amma dai ka san cewa inda za ka san cewa daman nan abin da muka guda majalisan yar anshin shata ne. Na faɗa nan na ce in ba a yi hankali ba, 9 assembly sai ta fi 10 assembly sai ta fi zama gurɓatacciya fiye da 9 assembly.
To.
Saboda 9 assembly ta zo ta yi je kana yi ka, amma duk da haka akwai wani lokaci akan dan samu takaddamomi, amma duk da dai majority akan dai abin da aka ce an turo daga fadar shugaban kasa kawai buga mata ake, guduma ake ta wuce. Da ta zo kawai wani lokacin ma da shi ya karanta ta kawai Senate President din kawai sai buga mata guduma ba tare da an abin da zai ce ai daga president ta fito. To sai gashi wannan ma kawai ta tabbata ma ta fi wancan gurɓacewa.
Tashin farko.
Tashin farko. Mutane in ka'ida za a bi, yanzu shi Matawalle na ana zarginsa da kusan biliyan 70 da wani abu ko? Wanda yake zarginsa da shi an kama shi an kulle, yana tsare. Shi kuma da ake zargi ya zo yau gashi shine a majalisa, har ya zo gaban majalisa shi an bashi minista. To wannan wace irin lalacewa ce ƙasar ga ta kai?
To amma a
Me ake nema mana? Ci gaba ko ci baya?
To lalle dai kam. Amma irin wannan mataki da aka zo daidai da cewar ana tume-tume, akwai zarge-zarge a kanka, shin kana gani ya kamata a ce majalisa, ya kamata ma a ce shugaban kasa ya tsamo ka a tura ka har a majalisa tantance ka?
Ai tun farko in dai kana me amfanin tura sunayenka a DSS, jami'an leƙen asiri na fararen kaya, su yi bincike, da EFCC? Ai ana turawa ne domin a tantance ka, a wanke ka, a tabbatar da baka da laifi, baka da waɗansu abubuwa da suke kunshe da kai wanda da can ake binciken ka akai. To an zo ga sunan jibge, an tadda takardu jibge a kanka, amma saboda interest na shugaban ƙasa ne an tura an wuce da kai, an kawo, an zo an ba da, an kawo su majalisa. A lokacin kuma majalisa a lokacin ne ya kamata ta ce a'a, ba zai yiwu ka wuce ba saboda akwai abubuwa kaza, abubuwa kaza, in gaskiya ne. Amma sakamakon ita kanta majalisa, akwai shi kansa shugaban majalisa, akwai abubuwan dashin shi ma a gabansu zaune da yawa da ake bincikansa na almundahana da wayansu abubuwa da ya aikata tun yana gwamna har ya dawo yana minista a ƙarƙashin hukumarsa na NDDC. Ita ma ake tuhumansa da abubuwan baɗagalan da ya aikata, amma duk da haka ba aka share aka ba shi kujeran Senate President, wanda a tarihi bai kamata a yi wannan abu ba.
Tun farko.
To kaga me aka buɗa? An buɗa cewa ka je ka yi satan ka son ranka, ka yi abin da ka ga dama, in dai kana cikin jam'iyyar nan ta tsintsiya, to shi kenan.
Na'am. Ha honorable, Menene ra'ayinka dangane da abin da ya faru a majalisa ranar Litinin na turka-turka da aka samu wajen tantance shi Festus Keyamo?
An wanke ka.
Menene kuma ra'ayinka akan janye sunan ita wannan matashiya daga jihar Kano, Maryam Shetty, da mai gurbinta da wata, wato ita ma wata tsohuwar kwamishina a jihar Kano?
To, na farko tukuna, Festus Keyamo, bari yi magana a kansa. Ya yi rashin kunya, ya yi rashin da'a, ya yi rashin biyayya Kundin tsarin mulki a lokacin da yake ministan Kwadago, ƙaramin ministan kwadago da ma'aikatu lokacin Muhammadu Buhari.
biyayya makundin tsarin mulki. kwadago.
Ya yi nuna wannan saboda yana ganin shi shafaffe ne da mai, babu wanda isa ya taɓa shi. Dan fada shugaban ƙasa ne. So ya yi musu wannan rashin kunya da rashin ɗa'a. So dama aka ce yau naka ne, gobe na Wani.
gobe ga waninka.
Ya gama tsalle-tsallensa, ya dawo, yanzu ya zo gabansu. Ban sani ba ko yana daga cikin waɗanda suka tantance har yanzu ko kuma yana sun kora shi To bai kamata masu tantance shi ba, saboda ya nuna musu rashin da'a tun farko.
An tantance shi. Ya ba su haƙuri ai.
Ba wani haƙuri, ai haƙurin kenan mu ma ka je ka koma ka zauna a kawo wani, ai ba kai kaɗai ka iya aiki ba. Ba kai kaɗai ba ne ba, a kawo wani ya yi replacing ɗin shi. Ai akwai jajirtattu wanda shi me ya yi ma a lokacin da aka bashi ministan wancan karon, babu abin da suka tsinana sai badagalan cin hanci da rashawa da suka ƙara. Babu abin da suka yi. A lokacin su ne aka shiga matsanantanciyar rayuwa na yajin aiki da sauransu, ga rashin aikin yi, ga kuma saye-saye sai dai abun nan ayyuka da suka fi da suka yawa, duk ƙarƙashin kulawarsu. To me amfanin su? A ƙa'ida in ana so mulki ya tafi daidai, in ka riƙe kujera an san da ka riƙe kujera, ana duba me ka yi da kafin in za a dawo da kai a dawo da kai. Najeriya muna magana miliyan 200 da wani abu ko?
Ƙwarai.
A cikin miliyan 200 da wani abu a ce ba za a yi ba sai an yi maimaici? Ai rashin hankalin yana yawa. Bai kamata a ce wai ana maimacin mukami ba, an baka wannan abin nan kuma ba ma wai da dadewa ba, gwamnatin da ta shuɗe an baka, yanzu kuma an sake an baka, kuma bayan wancan karin ma ba abin da ka tsinana. Ai sai a nemi wani sai a bashi. Akwai in matasan ake so a ba wa jajirtattu, in ana maganan shi san ne, san nawa gare mu?
Ga sunan da yawa.
Bila adadin ga sunan. Wanda da vibrant, vocal and kuma masu ilimi wanda suka san abin da ya kamata fiye da shi. Shi me ya sani ma in ba da abin nan cacan baki da gulma kawai, wanda bai ma san abin da yake faɗa ba. Most of abubuwan da yake faɗa, in ka duba kashi 100, kashi 99 duk ƙarya ne.
To ita kuma Maryam Shetty fa?
Maryam Shetty a babu abin da ita kuma zan ce mata, sai in ce mata addu'an da ta yi na in alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi, ya tabbata ne gare ta. A kada ta ji haushi, kada ta ji wani abu, ta gode wa Allah. A shekarunta, abu yadda na ga biographinta da sauran abin nan ɗinta, inda wajajen da ta ɗan tattaɓa aiki da sauransu, abubuwan da ta yi, sai ta gode wa Allah. Wani lokacin Allah na jarabtanka ga abubuwa, ya baka abu, amma in ba alkhairi ba ne ba, sai kana a cikin addu'an sai Allah ya sauya maka, ya mayar maka. Ba mamaki za a iya bata wannan matsayin ya zo ya zama mata Matsala, ya lalata mata rayuwa, ta kasa komai a rayuwa.
matsala.
Ita bata yi achieving komai ba, ita bata samu komai ba, ita bata yi aikin ba, ya zo ya rikice. Ina gaya maka, barnan da gwamnatin baya ta yi, to duk wanda ya zo, wai minista ko wani abin nan, sai ya ɗauki tsawon wata 6 zuwa 8 bai ma san inda ya fuskanta ba ma, ko shekara ɗaya bai ma san inda ya fuskanta ba ma. Ballantana wannan abin nan ne. To ina ga ita kuma ta zo sabon kamu, eh.
To.
Honorable, idan ka kalli waɗannan ministoci mutum 45 da a yanzu aka tantance su, idan ka kalli wannan gwamnatin, ba ka ganin cewar ta haɗo mutanen da take ganin cewar za ta yi aiki?
Wanda da ka taɓo wajen farko, kamun an ce mana za a yi gwamnatin, za a yi technocrat, za a ba su kashi 45, matasa za a ba su 30, waɗannan za a ba mata za a ba su 25, wannan za a ba su 'yan siyasa za a ba su kashi kaza. To amma har yanzu a duk maganan da ake, banga wanda ake maganan technocrat jajirtattu wanda za su gudanar da aikin ba.
To.
Dukansu 'yan siyasan ne, yawancinsu 'yan siyasan ne, wanda wasu ma ba su da alƙibla, wanda wasu ma ba su ma abin da ake yi ba.
Na'am.
Tsofaffin gwamnonin ne technocrat, ko kuma su ne 'yan siyasan wanda sun kasa delivering din wancan karon ma sai yanzu.
To.
Ni inda so samu ne, duk wani wanda ya shugaba, ya yi gwamna, in za ka bashi mukami, kakka bashi da ya wuce ambassador.
Na'am.
Ka bashi ambassador, ka tura shi wata ƙasa kawai ya tafi.
Ya je ce samu wani experience.
Ya je can ya zauna, ya je nemi. To kaga ka tura shi ya je can ya huta, waɗansu su taso. Ba suna nan gida ba suna lalata abin nan ba.
Na'am.
Domin zaman su a gida lalata tarbiyyan siyasan ake yi. Ba za su bar waɗansu su motsa ba, suna nan sun danne su, suna nan suna ta rolling a kansu.
Na'am, bari leƙa jihar ka ta Gombe, a inda shi wato a faɗaɗɗen sanata, shi Sanata Sa'idu Alkali, wanda aka zaɓo shi aka kuma tantance shi a majalisa a matsayin wanda zai wakilci jihar Gombe a cikin ministocin shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed. Menene ra'ayinka?
To, a na mai murna.
Na'am.
Duk da tana ƙasa tana dabo, mu daɗi muka ji.
Na'am.
A babu abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah. Ga waɗanda suka yaudari kansu suka gudu suka koma jam'iyyar APC saboda suna ganin cewa su ne kan gaba za a ba su minista, to sun wa kansu ga ta nan. Illa ce haƙuri yana da kyau, juriya yana da kyau, ka jajirce kasancewa a siyasance.
Musamman a siyasance.
Bai yiwuwa a ce kullum kai kaɗai kai ne za ka ce kamar Rabiu Kwankwaso ne. A wahale zai ƙare a rayuwarsa.
Me yasa zai ƙara wahale?
Billahi ka bari nan gaba za ka ga in ya fito a Kano ma sai an kai ga jifan shi wata rana. Muna nan da kai za ka gaya min.
To me yasa za a yi haka?
To saboda mutum ne ba yiwuwa ka ce wai kai kaɗai ka san komai, kai kaɗai ka iya komai, ba ka bi ba a bi, sai dai kai a bi ka.
Ba wanda ya iya sai shi.
Sai kai kaɗai.
To.
In banda Allah da manzonsa babu wanda ya isa ya ce wai shi bai isa ya bi ba ko kuma ya fi kowa sani sai shi kaɗai.
Na'am. To ku dai Gombe, dan na lura jam'iyyar adawa ta muku daidai da an gani da wannan mukami da aka bawa.
Da bashi da rashin bashi duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Na'am.
Shi da aka bashin ma Allah ya sa taimaki kansa kan da kansa ma tukunna kafin wasu al'ummarsa da suke jikinsa.
Baratana masu al'ummar da suke Na'am, to wannan haka yake a honorable, mu kalli wannan sabuwar a wato batun da ake na batun haraji na ƙasa da ake ta yi, wanda shugaban ƙasa ya fito da wannan tsari. Dama akwai wannan doka a kundin tsarin mulkin ƙasar nan, kawai dai an daina yin amfani da su ne. Amma ba a nan gizo ke saƙa ba. Idan ka dubi halin da al'ummar Najeriya suke ciki, wanda wasu masana'antun namu da yawa sun riga sun ruguje, wasu sun lalace, sun dakata, sun daina aiki saboda wato rashin isasshen wutar lantarki, wasu kuma ga shiga hauhawar farashin man fetur ya ƙara sa wasu kamfanoni sun durƙushe da dai makamantansu. A irin wannan lokaci idan ka ce za ka haraji, za ka ƙara wa mutane haraji wanda ake ganin cewa amma za a yi ba tare da an takura talakawa ba, shin ina gizo ke saka?
To a illa iyaka dai babu wanda za mu ce sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An gama.
Saboda a rayuwar da ake ciki yanzu haka, a ce wai an sake ɗauko wani abu wai haraji za a sake ƙaƙaba da talakan Najeriya. Ko da yake wani lokacin ba zan tausaya talakan Najeriya ba, saboda shi ya jawo wa kansa. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Mun faɗa, mun gaya muku, mun gaya muku, mun sake mun gaya muku. Hanyoyi dubu ga sunan buɗe a fili wanda kowa ya san cewa gwamnatin APC gwamnatin zalunci ne, ba wai gwamnatin alheri ba ne ba. Mun nuna muku, amma saboda taliya ƙwaya ɗaya Da indomin ɗaya kun je kuna shiga cikin wannan al'amari. Yanzu gashi na za ku biya kuɗin taliyan, za ku biya kuɗin indomin ne.
To.
In dama mun gaya mun, in an tashi duka a ƙasar nan, ba za a ce wai ɗan adawa ne kaɗai zai ji jiki ba.
Zai ji jiki ba.
Daman dan adawa shi ya riga ya shirya kansa, ya san cewa hakan za ta faru.
Zai da ku ya sani.
So ya san hakan za ta faru. Ku kuma da kuka saka hankalinku kuna ganin cewa ku daɗi za ku ci, to bismillah.
Na'am, ga daɗin nan.
Ga daɗin nan.
To.
Jiki magayi.
Na'am.
So mun gaya muku tun farko, to yanzu ya rage naku.
Na'am.
Ku tashi tsaye ku ƙwaci 'yancinku. 'Yancinku shine 'yancinku.
Na'am.
Babu wanda zai kwata muku 'yanci daga waje, sai kun kwatan wa kanku.
A honorable, a menene ra'ayinka dangane da abin da ke faruwa a ƙasar Nijar?
To, abin da ya faru a ƙasar Nijar abu biyu ne suka faru. Wato yaƙin duniya ne na ke faruwa.
To, da haka yake fara.
Da haka ake fara shi. Ana yin shi, ana kiran shi Cold War. A cikin sanyi ake yaƙin.
Yaƙin sunkuru.
A cikin sanyi, ba wai harbe-harbe ake da bindiga ba da komai, amma da haka ake yaƙin, ake kashe ƙasashe.
To.
Abin da ya faru, mutane ne ba su fahimta ba har yanzu.
Na'am.
Russia ita take da alaƙa da juyin mulkin
Na Nijar.
Na Nijar.
To.
Farko tukunna, alkhairi ne gare mu, ta wani ɓangaren ba alkhairi ba ne ba. Alkhairinsa shine Rasha da India da China da South North Korea sun zauna kafin a yi wannan juyin mulkin.
China. Na'am.
Sun zauna sun tattauna. Afirka na cikin wani bandeji na mulkin mallaka da har yanzu an ƙi mu, ana azabtar da mu.
Ana bautar da mu.
Har yanzu, amma a sunan mun zama independent ne, amma we are not independent. Ta wani ɓangaren ana ta azabtar da mu. Ƙasashen da Faransa ta mulka, dukkansu, duk abin da kuke samu na tattalin arziki, kashi 85 yana account ɗin Faransa ne.
Na'am.
Kashi 25 ne kuke amfani da shi a ƙasar ku.
To.
In kuna son kuɗi daga Faransa, daga cikin account ɗinku na Faransa, sai kun rubuta, kun ba da statement of account ɗinku, kun ba da yadda kuka kashe 20%, 25% ɗin nan Da aka baku.
da aka baku.
Tukunna za a baku loan, bashi za a baku kuɗin ku ba, za a baku bashinsa. In an baku bashinsa, tukunna za a gaya muku ga kuɗin ruwan da ke sama, ga lokacin kuma da wanda za ku biya. Kaga ba naku ba kenan.
Na'am.
Ma'adananku da komai naku ana kula da su ne daga Faransa ke kula da su.
To.
Sojojinku Faransa ke nike rayar da su. Sai irin abin da suka ce ke so za ku yi. Manya-manyan ma'aikatu da ma'adan duka Faransa ke kula da shi. Shi yasa ƙasashen Afirka renon Faransa suka kasance cikin ukuba, cikin tashin hankali, cikin yaƙe-yaƙe, cikin rashin zaman lafiya.
To.
Akan uranium ne ake faɗa abin da ya faru a Niger.
Na'am.
Uranium a Faransa ke iba, kuma ka san abin da ake da uranium.
Ƙwarai da gaske.
Akwai matatan gas.
Na'am, bututun gas.
Da abin nan ta datse na kai wa Europe. Russia da ita take supplying wa Europe, da ta datse, sai Najeriya yanzu ta zo ta yi signing deal, za a yi passing ɗin gas.
Shine bututun da aka fara
Bututun da za a shimfiɗa daga Najeriya zuwa Niger zuwa Morocco, zai wuce zuwa Faransa.
Turai. Na'am.
Daga nan zai yi abin nan.
To.
Rasha ta yanke nata. Najeriya tana so ta sake bayarwa. So ya za a yi a yanke wannan?
To.
So dole sai sun kwaci mulkin Niger.
Na'am, shine musabbabin fa.
Musabbabin abin da ya faru kenan, amma mutane da yawa ba su sani ba.
A lallai dai kam.
Shi yasa dalilin da yasa suka zo. To kaga mu illan abin da muka samu kawai shine wajen kuɗin shiga ne kawai muka nema, ba mu duba abin da zai faru da mu a duniya ba. Kawai mun duba cewa za mu ba da ne mu samu kuɗi, amma ba mu dubi abin da zai biyo baya ba. So kuma daman sun riga sun gani, sun ga, sun auna, So mun hana wa'annan, yanzu wasu za ta Afirka za ta zo ta ba su, bari mu ƙwace mulkin da ke da bututun man zai wuce, in zai wuce bai muka datse muka hana shi kenan.
Sun riga sun shirya. Sai mu datse shi.
So kuma ka duba ka gani, duk yawancin ƙasashenmu da suke zagaye da mu ƙasashen mulkin Faransa ne.
Ƙwarai da gaske, dukansu.
Daman Mali ita ta yi declaring ma, ta ce ita ta fita daga Faransa, kuɗi ta za ta buga nata. Gidan TV ma na Faransa sun yanke shi, duk wani alaƙa da su da Faransa sun yanke.
Sun yanke shi, ƙwarai da gaske.
So yanzu ƙasashen Afirka da hankali a hankali Russia na shigowa tana mamaye su, tana ba su adawa a yadda za su yi su kori kansu daga cikin Akwai jin daɗi da wannan, akwai saboda daman Russia da China su daman ba bautarwa suka zo iya ba.
Faransa.
Su illa iyaka abin da suka sani za su koya muku abin da za ku yi ne na sarrafa abubuwa.
Dogaro da kanku.
Kuma ku gina kanku. Duk da dai babu ƙasar da za ta zo ƙasar ka ba tare da interest ɗin ita ma tana da buƙatan wani abu a gare ka ba. Kuma duk duniya babu ƙasashen da suke da arzikin abin da ake nema a duniya, ƙasashen manyan ƙasashen duniya ke buƙata da ya wuce Afirka. Duk abin da suke nema a Afirka yake.
akwai shi a wannan
So kaga dole sai an yi wannan yaƙin sunkurun, an shiga an fita, an shiga an fita, an kwakwace abubuwa. So shi yasa na ce wani ɓangaren alkhairi ne, wani ɓangaren kuma ba alkhairi ba ne ba gare
Idan na fahimce ka, amma ingiza mai kanto ake wa shi shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da yake cewa sai ya yaƙe su ko da ƙarfin soja.
Wani soja muke da shi da zai yaƙe su? Ina sojan?
Ga sunan na da su a matsayin su na shugaban ECOWAS.
Mata ba.
To.
Ai ban ga ba mu da soja yanzu a Najeriya, babu soja. In akwai su kuma akwai ina suke?
A honorable
Demokradiyya ya cinye su, sun zama kawai je kana yi ka ne. Inda da ne a wannan kangi da ake a ciki, me yasa lokacin Buhari Babangida ya juyin mulki? Saboda irin tsananin rayuwar nan. Ya yi magana a sati 2 da ya wuce, ya ce abin da ke sa ake juyin mulki saboda abin da 'yan ƙasa ke fuskanta, barazanar rayuwa da tsadar rayuwa da rashin kyautatawa daga gwamnati. Akwai wanda ba mu gani ba daga gwamnatin Buhari zuwa yanzu?
Lalle dai babu irin littafin da
Inda akwai sojan kirki, billahi ladi da yanzu haka an juya ƙasar nan sun karɓa, amma babu, duk mata ne, je kana yi ka ne.
Na'am, duk demokradiyya da ya wani
Ya cinye su saboda sun irin su ya buɗe ya rufe, kuɗi kawai.
Na'am, to kana ganin dai haka din bai zai yi ba na cewar Tinubu bai zai iya yakan ƙasar Nijar ba?
Ba bai da ikon da zai yaka. Bai da iko kuma bai da ƙarfin da zai iya yaƙin Nijar. Saboda ba wai Nijar ne zai yaka ba. Russia zai yaka da China.
Lalle dole ka ce ba shi da kayan aikin da
To bai da abin da zai yaƙi. Kuma ina gaya kullum, ina gaya mutanenmu na arewa, in ma suna jin daɗin wai za a yi wannan abun nan din, za a ƙwace waya ba a gadawa da Bazoum. Bazoum kan dama ya da zani jiya ma sun yale shi a wuce gida.
Shikenan.
Sun sake shi a wuce gida. In suna ganin wai ba wai a je a ƙwace a dawo da farar hula, to billahi alladhi la ilaha illa huwa, kaga jihohin nan namu, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Yobe, kaga waɗannan jihohi biyar
Katsina. guda biyar ɗin nan,
bala'in da za su shiga sai ya fi na ko'ina.
In suka shiga
kuma in suka shiga, duk sauran ƙasashen abin nan jihohin arewa sun shiga.
Sun shiga, na'am.
To me ya amfanin wannan? Saboda in ka ce wai ka yaƙi Nijar, kamar ka yaƙi Katsina ne.
Tunda sun haɗa
Katsina kashi nawa? In ka raba Katsina kashi uku, to insha Allah akwai kashi 1.5 wanda su 'yan Nijar ne haifaffu.
Amma kuma sun zama ɗan 'yan Najeriya.
'Yan ƙasa. Na'am.
Shugaban ƙasar namu da ya fi da ya bari ɗan ina ne? Ɗan Nijar ne. Baban shi ɗan Nijar ne. To menene?
Na'am, to lallai kana saka dai ce uwa ɗaya uba ɗaya.
Uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ba ka raba ɗan Najeriya ba don mulkin mallaka da abinan Yahudawan mulkin mallaka da suka zo suka raba mu ba. Ai duk arewacin Najeriya haɗe yake da Nijar. Can ne muke ɗaya. Ta addini iri ɗaya muke, al'adu iri ɗaya, yare iri ɗaya. To menene?
Na'am. To honorable, lalle na ji daɗin wannan tattauna. Ina ganin da haka za mu ɗan je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka da kuma rabin hutu lokaci sai shirin ya ɗaura. Masu kallon mu, tattaunawar mu da ke nake zuwa cikin shirin siyasar mu a yau tare da Honorable Aminu Muhammad Mako, matashin ɗan siyasa. Yau dai kun ji ya fita daga cikin matashin siyasa ya shiga ya fashin baki dangane da al'amuran da suka shafi musamman wato abun shafi na ƙasa da ƙasa da dai abubuwa da ya kamata a sani dangane da wato abun shafi wato a Nijar, irin halin da take ciki da dai makamantansu. Na san mutane da yawa, har ni ma akwai abin da na tsinta daga cikin abin da ya faɗa wanda ni bako ne a wajena gaskiya. Alabashi don muka da kuma shirin sai ɗaura. Nuka bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka da kuma shirin sai ɗaura game da baku dama ku shigo cikin ku bayyana naku ra'ayi. A yanzu sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kuna jin da yadda tattaunawar take kasancewa tare da Honorable Aminu Muhammad Makko, inda a yanzu kan shirin zai ci gaba. Kuma ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna ya shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudunmawar. Ga kiranmu na farko a cikin shirin. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abakar dan Hausa, barka da shigowa.
Abdulfatah tare da babban bako dan kishin ƙasa dan gwagwarmaya, ina muku barka da rana.
To barka ka da shigowa.
Ina Alhaji Abubakar dan Hausa ne Jasta da Kwanta Gora.
Na gudumawarka.
To babban bako ya yi sharhi, Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi.
Amin ya Allah.
Amma abu guda zan dan tunatar da dan uwana dan PDP ya sani, mu gaskiya jiwa ja muna ita aka yi don ba da mu aka takari mahaukaci ba. To kaga mu mun gitto ne aka jefe mu, kaga to mun yadda da dan wani ke ja mana aka jifa. Saboda wanga istilahi da muka faɗa a cikin ƙasa babu hannunmu a cikin mutum. Kamar yadda ya faɗa, mu mun kwatanta ma mutane ga daidan abu ga yadda ya kamata a yi, aka nuna cewa ban mu iya ba. To kaga mu an ja mana ne kenan, tunda wanga gashin su waɗanda suka yi bai fice su ba, mu kan mu an zo an ci muna dama muna tafiya aka sa mana wanga zafi da muka fice shi, iyaka dai muna roƙo Allah ya fitar da mu.
Amin ya Allah.
To sai wani abu da na gani, Abdul Fatah, da nake gani ya kamata mu shiga taitayin mu a arewacin Najeriya. Yanzu kamar wagga da aka ba mukamin ga yar wando dangane ko ina ne ma, wanda take karamar yarinya ya take da Maryam Shetty ya Kano. Yanzu inda wallahi wagga da aka ba wanga matsayin, ko da arewacin Najeriya aka ɗauko daidai irin ta aka ba, wallahi sai manya sai bakin gwargwadon su an tura ita zan ba ita ba ne. Ko ya za a yi duniyar da mu dai arewacin Najeriya ne, ban taɓa sanin wurin da ake cin mutuncin na ƙasa gare ka ba sai arewacin Najeriya. Shin ya ake so ta yi ake so mu iya abin da zai zama alfanu a gare mu, wanda duk da ka taso ka nuna hazaƙar ka, ko da ba maciji kake ba, amma duniya sai an tankwashe ka an ce baka iya ba, ba kai ba ne. Sai maganar El Rufai, a Abdul Fatah, ni ban san dalilin barin El Rufai ba. Aka ɗauki Matawalle a shugaban majalisa, irin duk da kalar da ke cikin shugaban majalisa aka bar shi ya tafi. To ni yanzu in ka bar ni ban san ɗaya da zan cire wanda zan ce wai ƙara wani da El Rufai ba misali, duka su ne su ɗauke ta runguma ta yi, tunda ba wani abu za a yi ba dama. To menene na tantance? Ana so a gwada ma duniya ne a gane cewa wai abin ƙwarai ne aka yi cire El Rufai, waɗanda aka ɗauka su ne na ƙwarai don a yi wasa da hankalinmu. Mu ba ma nan muke ba, kai tiriliyan guda da shugaban kasa ce an samu za inda muke ciki ya yayyafa mana ruwa ya daina wani abu, a yi aiki da waɗannan kuɗaɗen jikin mu ko ya sanyi, ba a koma ana hankali da mu wasa da hankalin mu gobe a yi nan jibi a yi nan an mai da mu kamar ƙananan yara. Ina muku fata alkhairi, wani da Allah ta shafi lafiya.
To muna godiya Abubakar dan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja. Ga wani kiran. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Abdul Fatah Hassan, barka da rana.
To Malam Kamis, barka da shigowa mutanen Lagos.
Yawwa, barka da aiki.
Ina gudumawar ka a cikin shirin?
Abdul Fatah, gudunmawa ta shine ai zan tafi kawai akan labarin da ya fi jan hankali.
To, mu tafi.
Maganar Nijar ɗin nan.
Na'am.
Ani Abdul Fata, ina gaya maka tun da shugaban nan namu sabo ya kama aiki. A Najeriya ni ban ga wani abu guda ɗaya da yake tafiya daidai ba, wanda agogon hannu da agogon bango.
To, su kaɗai suke tafiya daidai.
Su ne kawai na ga suna tafiya normal normal, ba abin da ya shafe su. So in ka duba za ga shugaban ya kafa tarihi iri-iri, amma ba tarihi guda ɗaya mai daɗi.
To, subhana.
Na farko, shi ne shugaba na farko da al'ummar Nijar suka yi ta ƙona hotunansa har ya kai ga ana ƙona tutar Najeriya a Nijar. Tun da muke ba mu taɓa ganin wannan ba. Sannan shi ne shugaban da ya yi ƙoƙari akan zai afkawa Nijar, wanda ana da wannan alaƙar tun kafin mu zo duniya. Kaga waɗannan abubuwa ne da ba mu taɓa tunanin su ba ko da a mafarki. So idan ka duba waɗannan abubuwan gaba ɗaya, ya kai ga fa yanzu haka fa a Najeriya ma akwai wuraren da ake zanga-zanga akan lallai shugaba ya duba wannan ƙoƙarin da yake yi, dole dole sai an kai harin sojoji zuwa Nijar. Amma mu ba mu san menene yake rudarsa ba, ba mu san menene damuwarsa ba, da lalle lalle yake sosai ya haifar mana da tashin hankalin da mu ba ma ko a mafarkin mu ba ma so mu tunaninsa.
Subhanallah.
Idan muka duba halin da ake ciki a Sudan, wannan babban darasi ne a gare mu da za mu koya. Ba wani mutumin kirki, ba wani mutumin arzikin da zai so a ce irin waɗannan abubuwan sun dawo suna faruwa tsakanin Najeriya da Nijar. Amma shugaban namu ya ƙi fahimta. Duk inda aka je aka dawo ya zo ya kafe wai shi dole sai an yaƙi. Ba da Allah Abdul Fatah. Yanzu akwai abubuwan da kamar mu da muke a iyakar Najeriya da Nijar, kamar arewacin jihar Katsina. Wala akwai abubuwan da mu ba ma su na Najeriya, na Nijar din muka fi mora. Amma kawo yanzu tun da aka fara wannan abun, abubuwa sun tsaya cak, mutane sun shiga wani hali, Nijar din da Najeriya gaba ɗaya wahala kawai ake sha.
Subhanallah.
Wannan wani irin abu ne? Yan ƙasa sun nuna ba sa so, yan wancan ƙasar sun nuna ba sa so, dattawa sun yi magana, malamai sun ja hankali. Wai in ba bi maganar waɗannan mutanen da na lissafa ba, to maganar waye za a bi?
Lalle dai kam. To Kamis Adam, muna da lokaci.
To shi kenan, na gode.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Barkanku da rana, kuna tare da Maryam daga Gombe.
To Malama Maryam daga Gombe, barka da shigowa.
Yauwa, ina muku barka da warhaka, kuma muna jin daɗin shirye-shiryenku da kuke daɗa wayar mana da kai muke sanin me ake ciki a ƙasa.
To muna godiya, ina gudumawarki?
Yauwa, tun da safe na so na kira saboda na ji daɗin maganan da ka faɗa da kake cewa ana ɗora mana haraji mu a Najeriya, wasu kuma sai suna kwatanta Najeriya da ƙasashen waje da suka ci gaba, kamar za a ce ai sun fi samun kuɗin haraji, sun fi samun kuɗi ta ɓangaren kuɗin haraji. To kamar yadda ka faɗa, babu yadda za a yi a haɗa mu da su a ce za a su sun fi samun kuɗin shiga ta gun haraji bayan mu ba mu a ba mu kyautar magani, ilimi ba kyauta ba ne. Ɓangare da dama da ya kamata a samu ci gaba in an karɓi kuɗin haraji ba a yi. Kuma su harajin in sun tashi karɓa, sun fi karɓa a gun manya-manyan masu kuɗin su. Sannan in an karɓa, za a karɓa na talakan ma kuma kaɗan, a haɗa kuma a musu abin ci gaba wanda za su gani a ƙasa. Amma mu kuma an karɓa, ina ake kai su? Ba ma gani a ƙasa. Sannan kuma harajin nan da aka ce za a ƙara, ba akan kowa zai dawo sai kan talaka. Sabida in aka ƙara ma kamfanoni kuma za su zo su ƙara cajen talaka, sannan shi talaka bai gani a ƙasa ba, sannan ƙananan ma duk sai an karɓi harajin auren. Kuma da za mu gani a ƙasa da alhamdulillah, amma menene aljihun su yake ƙara komawa su manyan gwamnati. Mu ba abin da za mu ce sai dai Allah ya kawo mana sauƙi.
To muna godiya Malama Maryam mutanen Gombawa, fata alkhairi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To wannan haka yake, masu kallon mu, ga dai lambar wayar na akwatin talabijin ɗinku, kuna shigo a cikin shirin kai tsaye domin bayyana na ra'ayin tare da ba da gudumawar ku. A gurguje, gashi lokaci yana ta hararo mu, inda na san bakon mu zai mana ƙarin haske dangane da wannan kira kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To mun samu tangarɗa na dai sadarwa. Ga dai lambar wayar na akwatin talabijin ɗinku, za ku iya kira cikin shirin domin bayyana naku gudumawar.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Suna tare da Mama Abubakar daga Niger.
Ba, Mamar Abbas daga ina? Suleja. To Mama Abbas, na gudumawanki. To ina jin rasa kira Mama Abbas.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Audul Fata, barka da yamma.
To barkanki dai mama daga jihar Adamawa.
To suna na Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To barka da shigowa, Allah taimake ki garkuwa.
To ina muku sannu da aiki da kai da babban bako.
To muna amsa.
To gaskiya bako ya yi magana kuma na jinjina masa da wannan magana da yake yi, kuma gaskiya ce abin da ya faɗa. Amma ni kira na, Audul Fata, da mutanen Najeriya su buɗe idanunsu su ajiye hankalinsu. Wannan yaƙi na Nijar da ake cewa za a kai fa Najeriya ba Najeriya ba ma, arewacin ƙasar na ake so a yaka.
Subhana.
Saboda ba dan komai na faɗa haka ba, ka duba ka ga ɗan talikin nan tun da ya hau mu ba mu ci abin da ya shimfiɗa wa talaka ƙwaya ɗaya ba, amma ya iya cewa ya cire tallafin mai, amma bai iya cewa ya taimaka a talaka ga abin da za a ba su don su ji sanyi ba.
Kika sani ko gaba za a samu.
Sannan kuma sai ya bullo da magana. Wani gaba? Gaba a ina? Gaba gaba ta haƙar rijiya ba, gaban ta haƙar rijiya kuma mu afka a cikin mutu gaba ɗaya. Don haka dan Allah dan Annabi, 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin ƙasar nan, su buɗe idanunsu su gani. Kamar abin da bakon nan ya faɗa, ya ce baya tausayin talaka, ni ma na goya bayansa. Sun sai taliya, yanzu suna ganin taliya a hannunsu.
Subhana.
Don haka wallahi mu yi takatsantsan mu 'yan arewacin ƙasar nan, mu tsaya da addu'a. Wannan gwamnatin ba ta da niyyar za ta taimaka wa talaka ko na ƙwayar zarra. Talaka ya tsaya ya nemi abin hannunsa, ya kuma tsaya ya gaya wa Allah damuwarsa. Kuma akwai zagon ƙasa, Abdul Fata.
Na'am.
Akwai zagon ƙasa, kuma ba sai mun faɗa ba, kowa ya karatun ta nutsu. Akwai wata shimfiɗa da aka mana dan ya ce daman mulkin ko na kwana ɗaya a bashi.
Subhana.
To a wannan kwana ɗayan, tsakani da Allah, Abdul Fata, ka taɓa ganin mulki a kwana ɗaya? Ai ya san cewar ba zai yi kwana ɗayan ba ne ya faɗa haka. Daman shi ɓacin abu a nan da nan za a ɓata, amma gyara ba sai a hankali.
Kwarai da gaske.
To ka gane, to don haka su yi taka tsantsan da wannan mulki da yake a bashi ko na kwana ɗaya ne. To yanzu gashi an bashi abu uku ya faru a cikin ƙasar nan, kuma duk a arewacin Najeriya abin zai kare. Don haka Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sa 'yan Najeriya su yi taka tsantsan su masu gane kuskuren da suka yi a baya.
To muna godiya garkuwar Alhaji Atiku Abubakar daga jihar Adamawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, mai magana Sani Muhammad daga Karmo.
Ina gudumawar ka, Sani Muhammad?
Babu shakka ba kowa ya yi magana ƙwarai da gaske a shirin mu na siyasa mu a yau. To a duka dai al'umma sun tofa albarkacin bakin su. To ni ma dai gaskiya ta ɓangaren Nijar ɗin nan zan tafi, domin ka gani shi shugaban da an ka naɗa na ECOWAS a cewa shugabanmu, to tsakani da Allah ba wai ya ƙara lasar takobin cewa dole wai sai An tafi da sojoji sannan abun nan za a shawo kan matsalan nan, ba ita bace.
sai ya yaƙe su.
A bugu da ƙari, yanzu an ka naɗa ka a wuri, in baka san yadda abun yake ba, kamata yi wanda ya bar wurin ka tambaye shi ya ake tafiyar da lamari na tsarin wannan. To amma yanzu an zo an naɗa mana shugaban nan. Shugaban nan ka gani yanzu yana ta nuna arewacin Najeriya nan da matsala ta samu Nijar. Ina ta yi arewa za ta fara. In ta fara arewa, suwa za a kashe? Mu ne musulmai ne. To ka gani dole ne mu musulmai mu yi karatun ta natsu da irin abubuwan da ke waruwa da Najeriya da ma Nijar din baki ɗaya.
To muna godiya
Allah kawo mana ƙarshen irin waɗannan fitintunu, da fatan za a tashi lafiya.
To amin, Allah ya sa. Na assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdul Fatah, ya lamura, ƙoƙari.
To injiniya, barka da shigowa.
Injiniya Magaji Muhammad ya ke magana.
To injiniya Magajiya Gombe, barka da shigowa.
Sannu sannu. A muna wa bako maraba, ya yi ƙoƙari, ya yi fashin baki yadda ake so. Irin su muke fata. Yawwa. A alal hakika dangane da maganar yaƙin Nijar. Najeriya ta tafka babban kuskure. Domacin tintini daga Daga mulkin mallaka zuwa jamhuriya ta farko ta su Sardauna, Tafawa Balewa da su Azik, aka yarjejeniya babba cewa Niger kada su gina dam ɗinsu na Isa, su bar Najeriya ta yi Kainji Dam, za su ba su wannan
wutar lantarki.
Wuta kyauta. Ko da yaƙi tsakanin Najeriya da Niger, ba za a yanke musu wannan wuta ba. To kaga yanzu kenan Najeriya ta haye doka, ta yi gaban kanta. A dokar duniya an ko ina ya kamata a mutunta ta, bata mutunta ta ba. Bayan ga haka, yaƙin Rasha da Ukraine da ake yau, Najeriya take da daman tura manta na LPG, LNG, liquefied da sauran duka zuwa Turai. To ta ina za su bi? Za su bi sama ne? Niger ita take da ƙasa da take covering over 1000 kilometers zuwa 1800 ta ƙasar da za a bi. To yanzu mun yi faɗa da su, ina za mu sa faɗi mu? Za mu sa su akan iska ne? Don haka gwamnatin Najeriya, ina kiran su babban murya su sauri su yuton shi abin da ya dace. Kuma da abin da suke yi nan fa suna proxy war. Amerika, Faransa su suke wannan faɗan, yayin da benefit ɗin ya zo, Najeriya ba za ta samu komi ba. Amerika, Faransa, Ingila da sauransu su aka wa yaƙin. An haɗa faɗa da abokan faɗanmu wanda tun lokacin Biafra, Cameroon ba su goya mana baya ba, Benin Republic ba su goya mana baya ba, Chad ba su goya mana baya ba. Niger ɗaya tilo ita ta goya Najeriya baya, amma sauran duk ba su goya mana baya. Yau su ne suka zama to za mu faɗa da su. Wannan an rashin kyautawa, a rashin dattaku, ba a duba gaba ba ko kaɗan. Muna fata gwamnatin Najeriya, ina kiran mai girma shugaban ƙasa a Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da babban murya, shine shugaban ECOWAS, shi abin da ya dace. A duk duniya ba a abin nan da bakin bindiga a ce za a yi faɗa, gwanda a koma bakin teburi a sassauta, a roƙe su su abin nan da mulki a cikin sauƙi a cikin lokaci kaɗan. Shine babbar shawarar da zan ba su.
To muna godiya injiniya, muna godiya sosai da wannan gudumawa taka. Masu kallon mu, a gurguje za mu ƙara kira zuwa biyu uku, wato saboda shi bakonmu ba shi dama domin ya yi mana fashin baki akan waɗannan kiraye-kiraye naku. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka da muke tare kuma daga ina?
Kana magana da nufin ne daga Ningi.
To daga Ningi a jihar Bauchi, na gudumawar ka?
Eh, gudunmawar dan bayan mu abin da damu shi a Najeriya nan sai dai koyi addu'a. Sakamakon mu muna taya Nijar da muna taya Nijar, mu dai Allah ya kawo musu zaman lafiya a cikin wannan fara.
Amin ya Allah.
Yawa, sannan mu ma Najeriya dai ba fa abin da muka manta illa addu'a fa, mun manta da Allah, shi yasa fa muke shan wahala.
Kwarai da gaske. To muna godiya ga shi kana magana mu an samu matsala ta sadarwa. A masu kallon mu, za mu ɗauki kira biyu domin mu karkare shirin, mu bawa da bakon mu dama domin ya yi mana fashin baki dangane da waɗannan kiraye-kiraye da suka shigo mana. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Amma wani lafiya lafiya lafiya.
Na'am, da muke tare kuma daga ina? To mun samu.
Ni dai ina ba gwamnatin da Hello?
To a wannan shi ma mun samu matsala ta sadarwa. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah.
Masha Allah, suna na Sale ne daga Lagos, Abdul Fattah, barka da aiki da kai da bako.
To ina gudumawarka?
Masha Allah, mun ji tattaunawan ku da kai da babban bako. Hakika babban bako ya maganganu masu ma'ana, amma akwai wani fanni wanda yake ni kuma ina so in kawo ra'ayina ne a nan wannan fannin da yake kushe ma gwamnatin APC cewa ta kawo rashin ci gaba ko kuma ba wani abin da ta tabuka. To ni a nawa fahimtar gaskiya, in ma rashin ci gaban Najeriya ne, gwamnatin PDP ita ta koyar da duk wani ya suke rashin ci gaban Najeriya. Domin lokacin da ya sai gwamnatin PDP ta karɓi mulki daga hannun sojoji, tabbas in kai ɗan Najeriya ne, kai ka san a lokacin akwai kamfanonin masu aiki suna aiki.
Suka bar ma PDP. Na kako ne, kamfanonin na rodi ne, kamfanonin buga buhu ne, buga fata ne, buga motoci ne, ne ne. Kai ka sani su Nigerian Airways duk muna da shi a Najeriya. Kuma wallahi billahi duk waɗannan kamfanoni ka san duk a zamanin da mulki PDP ta karɓi mulki ne suka rushe. Kuma har suka gama shekara 16, hanya kwara guda ɗaya shi honorable ya gaya mana inda za a ce gashi gwamnatin PDP ta ɗauko kera hanya daga wani gari zuwa wani gari har ka ƙare shi zuwa yau. Ni ɗan Najeriya ne, na san ko ina a Najeriya duk inda hanya take, in dai na kwalta ne, in dai babban titi ne, wallahi wanda ba wanda ban san ta ba. Na san hanyar da PDP suka yi, na san hanyar da sojoji suka yi.
A'a.
Kuma a zamanin PDP muka ga
To Malam Hamis, kaman ka to gashi kiran nashi, kana tare da mu?
Ina tare da ku.
Yawwa, kana magana kaman titin da suka yi, kuma sannan ka ce ka san titin da PDP ta yi, kuma ka san wanda APC ta yi.
Yawwa, ni na san da wannan.
To muna godiya saboda dai
Ka gane?
Mun yi kenan ashe.
lokaci ka takaita. Na'am.
To saboda haka kawai kowa ma mai laifi ne kawai.
To
Ashe mun yi kenan.
To muna godiya Malam Hamisu daga jihar Lagos. Bari mu ɗauki wannan a matsayin kira na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Hello?
Da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Kabiru daga garin Afaka Tsohuwa.
To mutanen Fambeguwa jihar Kaduna, ina gudumawarka?
Garin Afaka Tsohuwa, garin Afaka Tsohuwa.
To garin Abubakar Tsohuwa, barka da shigowa.
Ina ma goma ko barka da zuwa.
Ina gudumawarka a gurguje, lokaci ya tafi.
To ni abin da nake so da shugaban kasa ya yi shawara wannan maganan yaki da yake so a yi, to gaskiya muna ba shi shawara a dawo tebur, ya kamata a yi sulhu, yaki ba shi ne zai kai mu ga gaci ba. Eh, gaskiya.
To muna godiya ma daga malam.
Abin da ya kamata abin da ya kamata ya mana mu wannan kasan, ya mana magani yan bindiga da ɗin da sace mana mutane a gonaki.
Na'am. To muna godiya daga garin Abubakar Tsohuwa.
To ba da da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya. A honorable, bari in dawo gare ka. Ka ji kiraye-kiraye da kuma irin ra'ayoyi da kowa ya bayyana, duk da wasu kiraye-kirayen jinjina ne da kuma yabo da irin maganganun da kai. Ya kalli maganganun da suka yi da kuma ina kake ganin cewa za ka iya ta'aliki a kai?
To dama a talikin da zan yi a kai shine daman mostly akan maganan Niger ne, tsakaninmu da Niger.
Na'am.
Na farko, tsakaninmu da Niger ba ma yaƙi muke ba.
Ba ma yaƙi.
Bai ma kamata a ce ma muna maganan yaƙi a tsakaninmu da Niger ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda na farko ba su mana laifin komai ba. Ba abin da ya haɗa mu da su.
Ƙwarai da gaske.
So ba wai kashe mana mutane suka yi ba. Waɗanda suka kashe mana mutane ma ba mu yaƙe su ba, sai waɗanda kawai muke harkan arziki da su.
Ƙwarai da gaske.
Don an ƙwace mulki daga hannun farar hula zuwa soja, ai rashin mutunci ne da rashin adalci yasa aka ƙwace.
Na'am.
So duk abin da aka kasance ba a mutunci, ba wa 'yan ƙasa adalci, don wata gwamnati ta juya ta karɓa, ba wani abu ba ne ba. Kuma na gaya maka ummul haba'isin dalilin an san mulkin. Da a ce shi ma, duk da na san shi ma yana daga cikin mutanen da suke ƙoƙarin yaƙan Faransa da fatar bakinsa, wanda ya ce dama zai yi shugaban ƙasa Zai yi ƙoƙari ya tabbatar da Nijar ta samu bainin kuɗi guda na da za ta rinka amfani da shi ba na Faransa ba.
Shi shugaban ƙasansu hambararren.
Za ta rinka abin nan ɗinta, hada-hadan kasuwancinta tsakaninta da Najeriya.
Ma'ana ta ci gashin kanta dai.
Eh, to duk da haka na san cewa ita ma Faransan tana tsaka mai wuya da ita da Faransan. To amma ita kuma daga ɓangaren ita Rasha, ita kuma ta riga ta hangi abin da na faɗa na bututun man da zai wuce na iskar gas zuwa ƙasar Turai.
Zuwa ƙasar Turai.
Ita kuma daman ba ta so wannan abin ya tabbata. To shine abin da ya kawo wannan juyin mulkin.
To a daga ƙarshe, na'am, to daga ƙarshe menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
Sako na ga 'yan Najeriya shine su buɗe ido, su jajirce, su duba.
Na'am.
Babu wanda zai zo ya kwacen muku hakkin ku in ba ku ba. Mu din mu yi mu za mu kwatan wa kanmu hakki. An ce ba a cizon mumini a rami guda ɗaya.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
So duk wanda ya bari An cire maka subsidy, ba a maka subsidizing ɗin abinci ba. An cire maka subsidy a mai, ba a maka subsidizing ɗin magungunan asibiti ba. An cire maka subsidy, ba a maka subsidizing ɗin ilimi ba. Duk yanzu a cikin batun ma shi kansa shi haramtaccen shugaban namu yana maganan cewa zai cire hannunsa daga jami'o'i na ƙasa, kowa zai bashi ya ci kashin kansa. To daga lokacin zan tabbatar muku cewa talaka ba shi ba karatu a ƙasar nan. Ba shi ba karatu.
Subhanallah.
Burinsu ya cika.
Na'am, to lalle dai ka.
Saboda menene? An cire tallafi, ba ta hannun gwamnati, makarantar za ta biya wa kanta bukatun kanta da kanta, gwamnati ba za ta ba ta ko naira ba. Kaga ta ƙare.
To wannan haka yake. A honorable, muna godiya sosai da amsa wannan gayyata da kuma ba da gudumawarka. Ina ganin alabashi da muka samu wani lokaci musamman za mu ci gaba da bibiyan abu shafi Nijar da Najeriya da waɗannan alaƙoƙi. Wata rana za mu yi musamman shirin ma za mu yi shi akan wannan batu ne na abu shafi Nijar din, insha Allah rabbi. Muna godiya sosai, za mu karkare ana insha Allah rabbi. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen wannan shiri namu na yau. Za mu naɗa tabarman shirin a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma abokan aiki na da suka taya ne shirin ya zo muku, sai kuma babban bakon namu da muka karɓi bakoncin sanda ba bako baya dukkanin shirye-shiryen wannan gida, wato Honorable Aminu Muhammad Makko, wanda yake a mai fashin baki na kan da kuma shari'a kan al'amarin yau da kullum. Tare da fatan za mu tara da ku ranar Litinin sati mai zuwa idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin. Da haka nake wani fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.